الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraron wannan shiri mai albarka, shirin mu koyi tajwidi, mu koyi yaya ake yin karatun Alkur'ani mai girma, a wannan shirye-shirye da muke yi, ina mana sallamar addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau shine darasinmu na 29, kuma a darasinmu da ya gabata mun yi magana akan alƙalbu, ta'arifuhu, ahkamuhu, amsilatuhu, الرأي الراجح عند العلماء من انطباق الشفتين أو ترك فرجة يسيرة. كملناه على التكسير، واليوم إن شاء الله زامي مغانا أكن الإدغام. داما النون الساكنة والتنوين سنة الإظهار، الإخفاء، الإقلاب، الإدغام. Mun ji الإظهار الحلقي، الإخفاء الحقيقي، القلب، ثم الأخير shine الإدغام. Idan mun ce الإدغام لغة، بعض العلماء suna cewa huwa al-idkhal. Wasu malamai ya ce yu'abbaru an damji shay'in ma'a shay'in akhar. Suna ganin shine a haɗa wani abu da wani abu daban, a shigar da wani abu cikin wani abu daban, shine damju shay'in ma'a shay'in akhar. Idan ka shigar da wani cikin wani, yusamma idghaman, ce masa hadha huwa al-idgham. Me yasa? Liyantaja anhu shay'un akhar. Shigar da wani abu cikin wani abu zai sa a haifar da wani abu daban kuma, domin wannan alahida, wannan alahida, sai ka shigar da wannan da yake gefensa guda cikin wannan, to zai ba da wani abu daban. Kaman kala ne, in ka ɗauki wannan kala da wannan kala ka haɗa shi, la'alla iya baka wata kala kuma daban wanda zai saba da wannan tamaman. To wannan shine wasu malamai suka abbara shi da cewa shine ma'ana na al-idghamu lughatan. Tayyib, amma al-idghamu istilahan, amma al-idgham istilahan a wurin malamin tajwidi, yu'tabaru al-idghamu idkhalu harfin ala akhar. Malamai na ganin cewa al-idghamu istilahan shine shigar da wani harafi cikin wani harafi, shigar da wani harafi a cikin wani harafi, likai yasira harfun wahidun. Idan aka shigar da ɗaya cikin ɗaya, sai ya koma harafi guda. Wannan harafin daban, wannan daban. Idan ka ɗauko wannan sai ka shigar da shi nan, yanzu babu wannan, wannan da wannan sun haɗu sun ba da harfin wahidun, harafi guda, walakin nahu mushaddad, sai dai shi zai zama mai shadda, saboda asali wannan bayi da shadda, wannan bai da shadda. Amma tashin wannan daga gidansa ya dawo gidan wannan su haɗu sai su yi ƙarfi, ya zama haza huwal idghamu istilahan. Kuma lokacin da mai sauraro yake ji, zai ji harafi na biyu A cikin na ɗayan, wato zai ji harafin da aka shigar cikin ɗayan lokacin da ake karanta wannan harafi zai ji shi. Wanda in Allah ya yarda, idan ataina ila al-amsila, idan muka zo yin bayanin al-amsila, na'ti bihi ala tafsil. Wannan al-idgham mun sani da'iman wa abadan, wannan al-idgham na annunu sakina wa tanwin, wannan al-idgham nuni sakina wa tanwin, idgham lin nuni sakina wa tanwin yanqasimu ila qismaini, yanqasimu ila madha? Ila qismaini. Malaman tajwidi sun raba wannan ya zama kashi biyu. In dai al-idgham ne na annunu sakina wa tanwin, ba yanzu muna magana akan al-anwa' ba, ba anwa' ba, muna magana akan al-idgham wannan da ake na annunu sakina wa tanwin. Idan yanqasimu ila qismaini. Na farko idghamun bi gunna, idghamun bi gunna wa yusamma idghamu naqis, yusamma idghamu naqis. Za mu yi bayani me yasa aka ce masa naqis. Ma'a kaunihi bi gunna yusamma naqisan, limadha? Me yasa aka ce masa naqis tare da kuma yana da gunna? Ina biyu, idghamun bi ghairi gunna. Akwai idgham bi ghairi gunna wa yusamma kamilan, wa yusamma kamilan, shi kuma yusamma idghamu kamil. Yaya aka yi idghamun bi ghairi gunna yusamma kamilan? Da al'aksu inda a tunani ne, da sai a ce idghamun bi gunna wa yusamma kamilan, idghamun bi ghairi gunna wa yusamma naqisan. To amma kaga ya saba da yadda da tunanin mutum ya kamata ya bayar. Insha Allah ta'ala idan munasabar hakan din ta zo, za mu yi magana me yasa ya koma haka. Yanzu mun fahimci ta'rif al-idgham al-lugha al-istilahan. Yanzu mun fahimci idgham ba anwa' ba, ana magana al-idgham min jihati nun as-sakina wa min jihati tanwin. Idan yanqasimu ila madha? Ila qismayn. Idghamun bi gunna shine wanda ake masa gunna lokacin da za a yi gunna, wal gunna takhruju min al khayshum. Duk da cewa akwai wajen da za mu yi maganan al gunna, akwai wanda nisfuha min al anfi wa nisfuha madha min al fam. Wato akwai harafin da yana da gunna tana shigansa kaɗan, wanda in za ka faɗi abun akwai rabi gunna ne, amma ɗaya rabin kuma a baki yake ba gunna ba ne. Akwai wanda gunnansa kamila ce duka, akwai wanda kuma shi bai da gunnan kwata-kwata. Wayannan kashi uku ne: akwai mai gunna zalla, akwai mara gunna zalla, akwai wanda yake da gaure an janibin wa an janibin akhar. Sannan na biyunsa mun ce shine idgamun bi gairi gunna, idgamun bi gairi gunna shi kuma Allah yujad, kada a kuskura a samu gunna, koya gunna take ba a bukatan ta a wurin kwata-kwata, shine wanda aka masa suna da me? Watan idgamu kame. Tayyib, akwai abin da za mu lura da shi a nan. Mun yi maganar ikfa a baya. A ikfa ɗin nan mun raba shi uku kamar yadda malamai suka raba. Al-ikfa wanda zai kasance mufakham, akwai al-ikfa muraqqaq, yana zuwa ala hasbil huruf, yanda harufan suke. To ganin ma lokacin ya riga ya ja, za mu yi matsaya a nan. A darasinmu na gaba za mu ɗora akan al-idgham Insha Allah ta'ala naktafi bi hadha al-qadar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.